Duk honorable ɗin da bai son manzon Allah, Allah ya kare shi. Duk honorable ɗin da ka kiyayya da sunnar Manzon Allah, Allah ka mai sai bara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa kana lahu min ummati hawariyun, sai wace akwai yan gani kashenin addini tare da shi, shine hawariyun, wa ashabun, da wasu abokanan aiki waɗanda ya huzuna bi sunnati, suna riko ga sunnati, wa yaqtaduna bi amrihi, suna koyi da umurni ne, da ya ce ayi abu kaza, wallahi za a yi, ran kowa zai ɓaci. Shine wa yaqtaduna bi amrihi. Me zai faru? Summa innaha takhallufa min ba'dihim khulufun. Yadda al'amari yake, bayan waɗannan sun wuce, sai a samu wasu su maye bayan su. Bayan su me zai faru? Yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa. Su zo su faɗi magana amma ba ita suke aikatawa ba. Su zo su faɗa muku cewa mu abin da muka so mu taimaki musulunci da addinin musulunci. Tsakaninku da Allah, duk 'yan demokuraɗiyya gaba haka suka cewa ba? Sun taimaki musulunci? Sun taimaki addinin musulunci? Ba abin da sun kawo musulunci wallahi in ba cin kashin kaji ba. Ba abin da sun yau kaɗa kaɗa da duk gwamnoninmu na arewa. In ka ji an yabi wani gwamna, to dan gumi ya aika ma wani malami ga azumi da ya to ya aza tafsiri, sai ya ce muna godiya, muna roƙon Allah ya wai ya sace biliyon 100 ya aika buhu biyu na gumi gidan malami, malami ya zo ya ce Allah ya tsare shi, ga jinin al'umma nan ya shanye. Don Allah, an shirya adalci? Sun taimaki addinin musulunci? Duk abin da aka ce ma addinin musulunci, halin da aka ciki yanzu, gwamnonin arewa da shugaban kasa ba abin da sun kawo addinin musulunci. Kuma abin da aka so a yi shiru, shugabanni duk abin da sun kai barin su aka yi da Allah, sai a ce wannan fatawar ta cikin aljihun kata. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaquluna, suna hudin, ma la yaf'aluna, abin da ba su aikatawa, wa yaf'aluna, su aikata, ma la yumaruna, abin da ba a ba su umarni ba. Me abba ba su umarni ba? Don Allah, Allah ya ba da umarnin a taura allocation na jiha, gwamna ya kai, daga shi sai ɗaya ne sai mata ne. Allah ya ba da wannan umarni? Allah ce ya ayi adalci ko da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba. Ba ku mamaki wani gwamna Kebbi ya kwana, yanzu mutanen Kebbi su a can suna alawa da shi. Akwai su ko babu? Yan majalisar gana mu da annan waɗanda sun kaci amana Allah, sun kaci amanan manzon Allah, yan majalisar APC da na PDP na jihar Sokoto, iyaka gwamna ya ɗibi yan kuɗi ya ba su su kaɗa mai hannu, ya zo ya kwaso bashi. Muna roƙo Allah ya haɗa shi da su ya kai su dogon gida. Kusan inda aka ce ma dogon gida? Duk bahaushen Sokoto ya san dogon gida, ba sai kun fassara ba. Mu ƙyale Kanawa su da ba Hausawa ba. Kuna fahimta? Don haka manzon Allah ya ce wa yaf'aluna ma la yumarun. Ni haka son ai musu manzon Allah. Manzon Allah ya ce fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun. Ku samu mallami yan badahila ya fassara. Faman jahadahum bi yadihi, wanda ya jihadin su da hannu ne, fa huwa mu'minun, mu'minina. Wa yake jihadi da hannu? Shine kana shugaba ka sa wani a wata ma'aikata yayi zalunci, ka cire shi. Manzo Allah ya ce mu'mini haki. Shine faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'minun, wanda ya jihadin su da hannu ne mu'minina. Amma kana gwamna ka tura kwamishina wuri kaza. Ku diba yanzu birnin Sokoto, yanzu bala'in da aka cikin ruwa sun zama mutane bala'i. Kuma cikin azumin Ramadana mutane na sujuda wurin qiyamul layl suna faɗa Allah ka isan muna. Wani mallamin hwara na cewa excellency, wallahi Allah shi isa ba taimako ni. Akwai matsala ko ba matsala? Haka duk sauran yanzu, duk Allah ku ɗauka, in ma gwamnati ba ta yi ba, bai kamata yan adawa su yi ba. Na sha faɗa muku, nace muku ni wallahi ban bambanta yan adawa Sokoto da gwamnatin Sokoto ba. Me bambancin su? Saboda duk tara taka buhun goma. Saboda kamata yadda gwamnatin Sokoto ta shaƙe mutanen Sokoto, to yan adawa su yi wani abu. Gwamnati ba ta yi wani abu, yan adawa ba su yi wani abu. Kun san abin da sun kai kwanto? Wai tunda muna nan muna suka gwamnati, in zaɓe ya taho ɗaya su ɗoɓata su, mu za mu faɗa mutane ba ku da unhwani. Kuna fahimta yadda al'amari? Allah shi baka dan jimma da dan jimmai. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man jahadahum bi yadihi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi lisanihi, wanda ya jihadin su da harshe ne. Ina yan madahila? Mi manzon Allah ka nuhi jihadi da harshe? Shine ka laɓe cikin gida ka ce sabbe nan da Allah dan yi kaza. A wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun, wanda ya jihadin su da harshe ne mu'mini. Shine kai bayani filla filla cewa abu kaza zalunci na, ta'addanci, an baka dukiyar mutane don ka tsare mutane, an ba da kaza, an ba da kaza, ba a tsare ba wannan abin. Wa man jahadahum bi lisani fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun, wanda ya jihadin su da zuciya ta mu'mini. Ya aka jihadi da zuciya? Shine ba ka gani ka ƙyale ba, shine in ana yi baka da ikon magana, kai tawaye ga waɗanda kai. Misali, kana cikin gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, kayi kayi a kawo matsala, a kawo ƙarshen matsalar tsaro, shugaban ƙasa ya kiya, sai ka aje mai mukami ne. Shi afa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Amma kayi kayi an kiya kuma ka riƙe mukami, wallahi ba kai jihadi da zuciyarka ba. Domin wanda dukka banna ba a zama tare da shi. Kamar yanzu kana cikin gwamnatin jihar Sokoto, kana ganin bala'in da an kawo mutane, kuma ka ce wallahi kuna ƙoƙari abba ai ba, sai mu ce wallahi a'a, tawaye akai, bara'a akai da du'a zalimi. Wannan shi ya ka'ida.
Sai manzo Allah ya ce babu wani abu koma bayan wannan na imani ko da kwatancin ƙwayar burburwa. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lahiya. Musibu da suke faruwa, Allah ka kawo muna maganin su. Allah, talakawa da a cikin matsala, Allah ka kawo musu sauƙi, Allah ka kawo musu canji na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, barakallah. Insha Allah wannan za mu kwana, sai kuma gobe da Allah ya kai mu. Fata Allah saka mana da alheri kan wannan karantarwa, kuma Allah ba mu shi da shi da karatun baki ɗaya. Masu tambayoyi sai su yi haƙuri, za a tara tambayoyin ne malam ya nazarin su kamin ya amsa insha Allah, saboda ka waɗanda suka kawo tambayoyin su suna.